مقام إبراهيم مصلى، من مقام إبراهيم مصلى، وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والآكفين والركع السجود.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau 7 ne ko ga watan 3, haihuwar Isa alaihi salatu wassalamu 2026, wanda ya daidai da 18 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447. Insha Allah, kamar yadda aka saba, za a ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan babbar zawiya mai albarka, shine Ogere. Muna roƙon Allah subhanahu wataala mai girma ɗaukaka ya ci gaba da bamu gudunmawar da sa bamu na ganin cewa an yi wannan tafsirin dan Allah, lillahi, ilallahi, fillahi tabaraka wa ta'ala. Uwa, malam ya ji ya ce wa iz ja'alna baital masabatan linnasi wattakaza min maqami Ibrahima musalla wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'ila an ɗakira baiti lida'ihina wal akifina war raka'i sujud. A wannan ayat, Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, bayan duka roƙon Allah da yayi na wancan da aka ce an jarabce shi, an yi mi, an yi mi, an yi mi, to ƙarke sai Allah su Annabi Ibrahim, mun san da sanin cewa dalilin zaman shi a Makka, a'a, dalilin aje matar shi ita ce Hajara, mama Annabi Isma'il alayhi salatu wassalam. Amma a nan mun ji har an gina ɗakin, an yi komai. To amma yana da kyau a san cewa a kan dan a gina ɗaki, saboda wannan addu'ar da yayi, ai har an rige an gina. Din zamu ji aya ta cewa iz menene, wa iz yarfa'ul qawaid, wa iz yarfa'u Ibrahim qawaid ko min albayt wa Isma'il ko rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, ko inda ma wancan ayan na gaba na hayan a wannan gurin kan dan nan a gaba a suratul Hajji yake cewa iz bawa'ana ko li Ibrahima makana baita an dai, na'am, haka ne ko, Allah tushriku bihi shay'a an dahira baiti lida'ihina wal qa'imina war ruk'is sujudi. Anan nan wannan an rige an gina daki ne. Wancan kuma wa iz bawa'ana, in kaman fahimta wannan aya na cikin suratul Baqara, nan ɗaki ne an rige an gina, saboda mun ji ya ce wal akifina, ma'ana ko Alqur'ani ya ce wal akifina, ma'ana wa antum akifuna fil masajidi, ko kuma fil masajidi, ma'ana ku zauna. Dinan aka ce akifu, ma'ana to abin da kake zaune cikin wuri, ba waje gehi ba. Shine aka ittifaki ba za a ittikafi a waje ba ko a wani fili ba, dole mi sai a cikin masallaci. To mun ji ya ce lil akifina, kaga a taƙaice kenan masallacin an rige an gina, tuna ha an ɓaci Annabi Ibrahim, Annabi Isma'il. To can kuma lil qa'imina, a can ma ba a haifi Annabi Isma'ilu ba, ya zo ne ko kuma Annabi Isma'ilu bai kai, ma'ana bai kai lokacin har a ce an yi wannan aikin da shi ba. Sai muka Allah ya ce Allah ta wa izba wa ana li Ibrahima, muka wa Annabi Ibrahima izini, ba wa ana li Ibrahima, Ibrahima muka yi mishi izini domin mi? Domin ya gina mana masallaci. Kaga nan a gina kenan, Allah sa ana fahimta na. Nan a gina ba tare da an gina ba. An san lokacin bayan an yi ruwan tufana, shine mutane suka ittifaki a kamar da cewa mursali wanda duniya ta sani, to bakin ma'ana Annabi Nuhu ne kamar shine na farko, amma wannan magana ce ta malamai. To sai kuma Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, shine kake gani yana cewa ma'ana shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuha wallazi auhayna ilayka wa ma wasa bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dini wa la tatafarraqu. A wannan yana magana cewa lalle haƙiƙa kamar Annabi Nuhu shine farkon annabawa a manzanni kenan. Sai aka sami annabi wa Annabi Ibrahim, tun ya ce mi ya ambaci Annabi Ibrahim. An tabbatar da cewa a ƙirga na namba, kamar daga wannan mai bayanin wani, an san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a zahiri shine annabin ƙarshen zamani. To kaga tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Annabi Ibrahim, A jerin nan ba to kamar akwai annaba akalla akwai uku: akwai shi Nuhu din, akwai annabi shi Annabi Ibrahim din, sai Annabi Musa, sai Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yace ba wa ana li Ibrahima, Annabi Ibrahim mun kai mishi izini ya je ya gina mana masallaci. An yi ruwan dufana, ruwan dufana sun tafi da ginin gaba ɗaya, sun tafi da shi. An san dai an ce masallacin Makka, malamai sun ce an gina shi kamar ana ginawa, ana rusawa, ana ginawa, ma'ana gyara. To an ce ya kai ce dai wannan ginin na yanzu wanda an na yanzu shine ginin da Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi yayi, wanda da amma an san dai kissar ruguje wannan ginin. Ya samu ɗaya daga cikin bayan Allah, ma'ana zuri'ar Sayyidina Abubakar, ana ce Abdullahi bin Jubairu, ma'ana ƙoƙarin ya shahatantar da shi. Shi kuma shi Abdullahi bin Jubairu ya tabbatar cewa akwai Alƙur'ani yana cewa man da kalahu kana amina, duk wanda ya shiga masallaci ya tsira, ma'ana dole a amintar da shi akan sherin kowa. To shi kuma Hajjaj ibn Yusuf, kowa san dai wannan mutum irin bala'o'okan da ya yi lokacinsa, duk da yake dai wani abun alkai, saboda wannan Alƙur'ani da muke karantawa shi ya jagoranci mishi wasilla da sauransu. Amma kuma in ka cire irin wannan, to ayyukan shi na banza sun fi ayyukan shi na alkhairi a yawa. To daga ciki shine sai ya koma yana majaujawa, babu damar da ya shiga cikin masallacin ya fito da wannan mutum, babu damar ya sa a koro shi saboda haramun ne. Sai dai ya rinka jifa shi da majaujawa har ya saryan da, ma'ana har ya kada wani sassan ginin masallacin domin ya ga ya fito da shi. To sai aka yi wannan ginin. A in mun fahimta kenan, lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya je Makka, to ba komai, ya zama dajin Allah ne. To din yanzu ayat mala ya ja haka take nunawa, ya ce ba wa ana li Ibrahima, ka ce ma Annabi Ibrahima ya gina mana masallaci, makana baitan, wannan bagiran shine ɗakin nan wanda aka sani tun lokacin Annabi Adam alaihi salatu wasalam. Kan dan Annabi Adam a baya akwai masallacin, saboda mi? Annabi Adam ba shine farkon halitta a duniya ba. Saboda ai za mu ji suka ce a'a, ya za ka halicci mutumin da zai zo a duniya yana zubar da jini, yana mi, yana mi, yana mi? To suna ganin kamar duk wanda ya zauna a duniya halinsa kenan irin wancan. Kaga a taƙaice ashe akwai waɗanda suka zauna ba Annabi Adamu ba, kan nan zuwan Annabi Adamu. Mala'iku sun gina ma Allah ɗaki a doron ƙasa wanda suke ɗawafi, ko an tabbatar da cewa a Baitul Ma'mur wanda aseti da masallacin Kaaba ɗin a sama. To an ce kullun mala'iku 70,000 suke ɗawafi, in suka tafi ba dawa abada, kuma kullun haɓa su ƙare ba. Wanda yake nuna ɗan adam a takaici kenan, a'a, wa inda junduna, a'a, wa ma ya'lamu junudu rabbika illa hu, ba wanda ya san adadin rundunar ubangijinka. Ma'ana ko da mutum ya yi ibada ko mutum bai ba, in an ce 70,000 70, to ka kalla kan nan shekara ta dawo a aikin haji, mutum miliyan nawa suke ɗawahi a wannan wurin, wanda ko da mu ko ba da shi yasa Allah yake cewa, ma'ana in Allah ba mutum kuɗin aikin haji ya ƙi zuwa, sai ka ji Allah ya faɗi, bai faɗi azabar zai, sai ka ce wallahu ganiyun anil alamin, Allah ya wadatu da shi, ya wadatu da kowa, ko kai ibada ko kakkai, ko kai aikin haji ko kakkai, to shi Allah ya wadatu da kai. Ne Ibrahim kana baita, yace ha ga ma Annabi Ibrahim wannan bagiran da yake nan daidai wannan wurin, a'a, nan ne baiti na yake, ma'ana nan ne ɗaki na yake. Kuma wannan ɗakin, to Allah tushriku bi shay'a, kada a haɗa tarayya ta a saɓi wani, ma'ana a haɗa ni da wani a yi bauta a cikin masallaci. Ma'ana kada, ba wai ana ne cikin masallaci ɗaya ba, Allah bai da a yi bautar shi da komai ba, bai da a haɗa shi da kowa, ko a masallaci ko a wajen masallaci. Allah tushriku bi shay'a, kada a haɗa bauta na da komai, in ji Allah subhanahu wata'ala. Wa ɗafir baitiya, sannan ku tsallakake ɗaki na. Wanda muna magana a suratul Hajji. Wa ɗafir baitiya, ku tsallakake ɗaki na, ko ma'ana lilmi lil da'ihina, akan masu yin, masu zuwa suna dawahi tun ba a gina masallacin ba. Manzo Allah, Alqur'ani yake faɗa haka, tun ma ba a gina ma masu yin dawafi a ciki. Wal qa'imina, ayat da malai ya ce wal akifina, dama shine muke son a fahimta. In ka ce qa'imina da akifina, wannan kaga ma zuwa su tsaya kawai su yi ibada su fita, irin dabbobi, halittu da mala'iku da sauransu masu zuwa suna ta yi haka tunda ba gini. Kaga wal qa'imina, wancan ko ce wal akifina, ayat da malai ya ita dama an rige an gina ne. Wal qa'imin war ruk'i sujudi, da kuma masu yin sujud, kaga ko ta ko ne janibi, a sallah za ka yi, zikiri za ka yi, dawahi za ka yi, duk abin da za ka yi cikin masallaci ka je ka yi, matuƙar wannan abin Yana nuna ka zuwa ga Allah subhanahu wataala. Bayan an gina masallacin, bayan Allah ya umarci Annabi Ibrahim da ya gina masallacin, Annabi Ibrahim ya gina masallaci, sai ya ce to Allah ya za a yi? Sai ya ce to tunda ka gina, ka kira mutane su zo su yi aikin hajji a wannan masallacin ta ko ina. Aka ce Annabi Ibrahim ya hau dutse, ya ce ya ayyuhan nasu inna Allaha bana baitin fa amar bi hajji fa hajjuhu. Ya ce ya ku al'umma mutane, shi sai aka kira mutane. Da an ce muminai kawai aka kira, to duk wani munafiki ba zai je aikin hajji ba, kowaye ba zai je sai mumini din tsaka. Kila a shekara maki ai jirgi 50, kila sai ai jirgi bakwai ko huɗu. Saboda an ka ce mumini wanda bai da ruwan wani abu, mumini tsintsa, wannan abu yana da wahala. An ka ce mumini wanda ba zai iya ƙarya ba ko yaya, wanda bai zai iya zalunci ba, wanda duk abubuwan da ka san kana yi wanda ya saba ma shari'a, to shine ma'ana in ka ga za ka aikata wani abu wanda ya saba ma wannan, to ka sauko daga kujerar mumini ka koma musulmi. Shine da sace-sace da bushe-bushe, ina ne kamar shaye-shaye da duk wasu abubuwa da zage-zagen mutane ko a ina ne, da sharri da hasada da menene, duka wannan mutum ya nuna cewa shi ba mumini ba ne. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa la yasriqu sariqum hina yasriqu wa huwa mu'minun, la yaznu zani hina yazani wa huwa mu'minun. Ma'ana mai sata baya sata lokacin da yake mumini, sai an cire riga shi ta muminanci an aje mai, an bashi kuma musulmi, sai ya je ya sata. In ya dawo wala Allah zai iya maida masa ko kuma a haranta mai. Haka mazinanci lokacin da zai yi zina, wal iyazu billahi, Allah zai cire mishi rigar imani a aje daban, sai saboda ba a zina da imani. Haka zage-zage, haka hasada, haka menene, duk lokacin shine za kake ganin a wuni mutum zai iya hawan kujerar muminanci 10 kuma zai iya sauka. Saboda duk lokacin da ka aikata abin da Allah ma anzalallahu biha min sultani, ka tabbatar wannan mutum daidai wannan lokacin wallahi ba mumini ba ne. Saboda me? Ai ya ma'ana a ka'ida ma ta musulmi ya sauko ma daga kujerar musulunci, ba zan ce mishi kafiri ba. Alquran, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ya ce al muslimu man salima al muslimuna fi yadihi wa lisanihi. Musulmin kware wanda Allah ya yarda, manzon Allah ya yarda musulmi ne, shine wanda musulmai suka kuɓuta da harshen shi, ma'ana sharrin harshen shi da sharrin hannun shi. Ma'ana in ƴan uwanka ba su kuɓuta da sharrin hannunka ba da sharrin bakinka ba, a wannan lokacin musuluncin kana nan, amma dai ba musulmi irin wanda za mu ji nan daga ba, wanda yanzu Annabi Ibrahim zai faɗa aya ta 2: rabbana waj'alna muslimaina laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Kaga irin wannan musulunci a lokacin babu. To in ku ba musulunci, ai sai dai ƙofar daga mutum ya sauko da makamin musulmi, to daga nan kawai sai dai illa ma sha Allah. To abin da ayan ya yake faɗa kenan. To shine Allah subhanahu wataala yake ga sai manzon Allah Annabi Ibrahim bayan ya gina, sai ya ce, sai Allah ce wa azunan nasu bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amik. Sai ce to ka kira mutane, duka mutane duniya gaba ɗaya, annasu aka kira. Ba an ce mun faɗa mun ce ba an ce muminu ba, ba an ce salihu ba, an ce muhsinu ba. Da ya kankare ya ce iya wani alqur'ani ne, da ya ce iya mumini aka kira aikin hajjin, to ba mai zuwa sai mumini. Shine sai aka kira mutane ko ina. Za ka ga wanda an sa so ɗaya, so biyu, sai ga wani ya aikin hajji. Muna da maulanmu ya yi aikin hajji sama da so 60, an faɗa, wasu ce 60, wasu ce 50 da wani abu. Shine maulanmu Shehu Tahir Usman Bauchi radiyallahu anhu. Za mu ga Abdullahi dan Umar ya yi aikin hajji, a wata ruwaya adadin shekarun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 63, wani wuri 60. To za ka ga wani kuma aikin hajjin su guda ɗaya, wani kuma bai mai ko guda ba. Ba wai shine yake ba musulmi ba, a'a, shi ma musulmin ne. Allah ne lokacin da Annabi Ibrahim, saboda Annabi Ibrahim ya kira mutum, in ya fi kowa talauci sai ya je aikin hajji. Duk da ya za a yi, watakila gwamnati ta biya masa, watakila dai yaya ko yaya, duk ta halin kaka dai sai Allah ya kai shi. Wa azinan nasu fil hajji, Allah ya ce ka wa mutane izini su je aikin hajji ko ina ne, ko duk inda suke a duniya. Ya tuka min, ya tuka menene? Ya tuna rijal, wa azinan nasu fil hajji ya tuka rijalan ko ma'ana su zo ma ko da ta kafahu ne. Ma'ana a kafahu shine kamar su je ko da a kafahu, sanda ana zo aikin hajji a kafa, an san duka mutane wasu ke girma da iyayensu, zaka yi an ce a kakanka wane a kafa je aikin haji, kakanka wane.
A kafa je aikin haji. To kaga koda da kafa ne, ko kuma koda da abin hawa ne, ma'ana abin hawa tun daga jaki, doki, raƙumi. Malamai suka ce ai har mine ne, har mota tana ciki, tunda dai ba a iyakance ba. Ma'ana ko da abin hawan ko da jirgin sama ne, ko ina suke su je aikin haji, matuƙar Allah ya ba mutum dama. Kamar an tambaye Allah, to saboda me za a je? Ake ce liyashhadu manafi'an linnas. Saboda menene? Domin mutane su san mutane. Saboda aikin haji nan duniya za ta san kowa, ka ga wani kalan mutum, wani baka taba ganin shi ba, wani in ja kake ga wani ja, in baki kake, in menene, in dogo kake, ko ina ga sunan. Mun je ziyara a Huntuwa a gidan Shehu Alti radiyallahu ta'ala anhu. Aka ce yake gaya mana da kansa lokaci yake da suka je aikin hajji, saboda duk wanda a dan Huntuwa ya san Shehu Alti, ma'ana in dai ba ƙananan yara ba, mutum ne wanda Allah ya karfa dogo da ƙarfinsa. To haka yake ɗaukar mutane yana taimakon su, ya ɗaukar hatta da takalmar Shehu Ibrahim ya ba mu saka. To kaga nan za ka ga cewa kai in ɗan ƙarami kake, ka ga wani irin bargajejen mutum, haka Allah ya shi leshi na ala leshi da manafi'an nas, domin ka fahimci mutane, ka san kowa, ga nau'in kala kala na mutane. Malamai suka ce ai wannan ya samu asali ne abinda Allah subhanahu wataala ya wajabta a yi sallar jam'i. Ma'ana an waye gari an kwana, sai aka ce to a fito a yi sallar jam'i da asuba, domin ka gane wannan, ka gane wannan. Shi yasa kake ganin malaman mu yan ka sallame sallah a juyo a fuskanci yamma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in yi sallah zai juyo ya fuskanci yamma. Ma'ana ba wai saboda an san ai su ɓarayin su ba suna gabas ga Ka'aba ba ne daidai. A duk inda kake dai sai ka juyo ta fuska ka kalli mamu. Menene hikima? A wai ka ga wane ne ya zo yau, wane ne bai zo ba. Kila ka san yau, ma'ana muƙaddarta ka san dai ana lafiya kalau a nan garin, da wahala a yi sallar da ba ga tela wannan wurin ba, ma'ana wancan mango ne gehi. To kawai go ba gan shi ba, sai manzo Allah ya tambayi sahabbai sa, ƴan uwa, ya aka yi banga tela ba? Misali, ina misali ne, ba aka yi banga, sai a ce eh to jiya dai ya ce mun zai je gida, kaga an ji labarin shi, ko kuma dai gaskiya jiya ce yana jin jiki, to waye makwacin shi? A to haka wani. Sai manzon Allah ya tashi da sahabbai a je a dibo. Shine wannan hikimar da kuke gani ana juyowa. To kaga ba ga mutum ba, azhar ta yi kuma za a gan shi ko a ji labari, haka la'asar, haka magarib, haka isha'i, haka kuma a sake haɗuwa a sallar juma'a, haka bayan haka idin ƙaramar sallah, idin babbar sallah, ko kuma shi aikin hajji. Leshi da manafi'an nas wa yazkur isman lahi. Haka kuma a ambaci Allah, a ambaci Allah a masallaci. Ba wani abu wanda za a yi saɓanin zikiri ko karatun alƙur'ani ko sallah. Innama ji'ila masajida na'am, innama ji'ila masajida li ajali salati wa zikri wa tilawati alqur'ani. A wani ruwaya wa qira'ati alqur'ani. Da an ce tilawa sai wanda ya haddace kenan. To don haka aka gina masallaci, ba a ciniki a masallaci, ba a komai a masallaci. Zuwa ganin cewa a dama manzon Allah an yi ka a gane can kalmar da Allah ya ce waɗahir baitiya, a tsarkake min masallaci na. A'a, ba za a ban masallaci ba ya kasance ba ga dotti, ba shara, ba mine. Kila ma in mutum yana da irin wasu kaya masu tsada, sai haka saboda za ka samu wasu masallatai ƙasa ne, ba wani ma'ana dai ba kyau. To irin wannan ya saba mu alƙur'ani. Allah ce wa ɗahir baitiya, ku tsarkake mi yanda ka san gwargwadon ikonka. In ba za ka ima yanda kawa gidanka ba, a'a, kai kwamanta da ya kasance dai masallacin an gyara shi yanda ma kun ga akai yanda wasu ƴan uwanmu suke yi. Ta haka ne sai su kwashe kwastoma, saboda kila yanzu ga malamin da rigar shi farare haka ya zo, sai ya ga babu inda zai zama, ga dotti, ga jan gargari, ga menene. To sai ga masallacin da yake da kabit da komai yana kanshi, ga iya freshener, ga komai. To inda duk sallar daidai da daidai ake amsa, ma'ana babu fifikon farashi wajen lada. A kaga zan je inda ga fanka tana buguna, kuma in taso sallata kayana ba su yi datti ba. To kaga ba hujja ba ne a ban masallaci sai mutum ya kawo maka hujja, a'a ai masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga yanda yake. Ai shi wannan masallacin duk wanda ya je Madina ya san Madina ba irin ƙasa ce irin tamu ba. Ma'ana zaka tahi ka wuni da kayanka ba datti ba komai, saboda ba ta da jangargari, ba komai tare da su. To kuma a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai gina masallaci a mai kwalliya ba ne aiki, a'a, a gina mutane, a gina zukatan mutane. Ɗan shi za ka ce a ce a ku gina masallata kan dan ku gina masallaci. Ma'ana in aka gina mutum, Ya rige ya tsayu. To ko ina aina ma tuwallu fasamma wajhallah. Shine dalilin da yasa a'a ba tsaya aka masallaci kwalliya ba. Kullum ana wurin ɗaukin yaƙi, wurin musulantar da wasu menene, kullum ana ƙoƙarin karantar da mutane, ka babu dama a ce ai wannan. La yashhadu manafi'an nas wa yazkuru ismal lahi fi ayyamin ma'duda, ma'luma ne ko fi ayyamin ma'luma. A'a, kuma ku rinka ambata Allah a daidai kwanakin da aka kirge. Wannan hanyar muna cikin hajji ne. Wannan ayyamin ma'luma ɗin nan shine ga can cikin Bakara, wazkuru ismal lahi fi ayyamin ma'duda ko wa man ta'ajjala hi yawmayn fala isma alayhi wa man ta'akkara fala isma liman ittaqa wattaqullaha wa alamu annakum ilayhi tuhsharun. Wannan izu ne nake tunani. Wannan sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa ku ambaci Allah a cikin kwanakin nan ayyamun ma'aduda, shine kamar ranar sallah sadda ake baje kolin zikiri. An tabbatar da an zo an yi idi, tun ga fita dai za a yi ta kabbara. Wannan kabbar barin in aka da aka yi sallah azhar, sai a yi kabbar da ake shine guda 15 ko a yi da azhar, la'asar, magrib, isha'i, gobe asuba azhar, la'asar, magrib, isha'i, gobe asuba azhar, la'asar, magrib, isha'i, sai kuma asubahin ɗin ƙarshe. Kaga ya zama 15. A cikin suka ce ayyamun ma'aduda, akwai kuma ayyamun ma'aluma, akwai ayyamu gairu ma'aluma, akwai kuma ayyamu gairu ma'aduda. Wannan wani bayani daban wanda dai duk wanda suka karanta babin hajji ko arsala ne za ka ga mutane ayyukan mutane filla filla a shi. Saboda menene? Bayan haka kuma, bayan an yi zikiri kuma, sai a zo a yanka dabbobi domin bayan Allah su ci. Shine kake gani a lokacin ranar lai sai manzon Allah ya ce a ka kowa naman shi wuce kwana 3. Ba wai ana ne wannan hadisin har yanzu yana ma'ana yana continuation har yanzu, wai kan naman kana lai ya wuce kwana 3. A lokacin ba kowa ke da dukiya ba. Mutanen Madina, mutanen Makka sun yi hijira, ba su da kuɗaɗe, sun bar gidajensu, sun bar duka dukiyoyinsu, sun koma Madina. Wani ma abin da yake ci sai an zauna nan, ma'ana majalisar Abu Huraira a cikin masallacin da ake tare shugaban sufaye. To nan a zauna asabu sofi ɗin nan, a zauna a kawo abinci a ci, ba su aikin komai bayan su yi ƙoƙarin sanin Allah da manzon Allah. To ka yi layya, ka aje a gidanka, ta kai wata 1, wata 2, an soye, an yi komai, an sa a fresh, ga makwabcinka kila jini kawai ya gani ya wuto. Ai kaga wannan layya dai sai a hankali. A lokacin ne manzo Allah ya umarta a raba ta. Shi yasa za ka raba ta kashi uku: kashi ɗaya ka ba bayan Allah sadaka fi sabilillahi, kashi ɗaya ka yi kyauta, saboda ka amanta kyauta daban, sadaka daban. Shi yasa ko a dabbar suna ita ma tana da siyakin rabawa. Dabbar suna za ka raba ta gida uku, ma'ana ba an ce ka raba kashi uku daidai da daidai, a'a, alal aƙalli ka samu ko da dai a Hausan mu ta Sokoto sai mu ce tsoka, ko da tsoka ɗaya ce ka ce ka bayar, ka kadarta don Allah sadaka ka yi, to wannan ka fita wannan sashen ɗaya. Sai kuma ɗayan ka bayar, wannan kyauta ne, saboda na faɗa kyauta ko ku ba ni faɗa ba, magabata sun faɗa kyauta daban, sadaka daban. Sai kuma ku zauna ku ci don Allah, ma'ana shi ma cin ba a haranta mutum ya ci abinci ba, ba a hana mutum ya ci ba, sai ka ci don Allah. Shine sai a raba saɓanin kaga wanda bai samu ba, ƙila ma da yawa na tabbatar da wanda da ya hito jiha mu, ban sanin wata jiha ba, don na zauna jiha da suke da rowa kan dan Zariya jini nan, jihar Zariya ga malami na ya sani, a Zariya sai da ga jini ya yi ta makwarari ya wuto. A Sokoto shekarun baya in aka yi yankan na aka yi layya, aka yi balantiyan nama, to sai dai a ɗoro ma yara suna bi hanya kawai, ba wai an kirgewa za ku ba, a yayyanka kawai, duk wanda gani ya ɗauka. Kai ma akwai ɓarayin da ni na san in faɗa za a gaskanta ni. Akwai wanda za a kawo bakin garka kawai aji, mutum na zai kawai, duk wanda biyo kawai ɗauka. Saboda menene? Saboda dan Allah akai. Ba na ce wanda ba su haka ba dan Allah ba ne, a'a, akwai dai bambancin kana'a ta wadatuwa da kuma wanda ba shi ba. Zai iya duk Allah, kowa don Allah yayi, ma'ana zaka samu sakamako daidai abin da ka aikata. Malai yake ce a ba bayan Allah, ma'ana wannan dabbobin nasu shine wala akulu minha wa adimul ba'is al faqira, ko ku ci daga cikin wannan dabbobin da aka yanka, za ku ci, sannan kuma ku ba bayan Allah waɗanda suke ma ba ta ba matalauta, a'a, marasa shi, waɗanda ba su yanka ba, saboda mara imani na matalauci, ma'ana waɗanda ba su yanka ko waɗanda ba su yi ba. Shi ne kake ganin mu kuma a nan bayan sun je sun yi aikin hajji, an san dai hajji guda ne aka yi a tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma saboda murna sai da mutane su sai dabbobi a yayyanka, a yi layya, a ba bayan Allah a ci, a fita idi ana kabbar bari saboda murnan ƴan uwanmu sun yi aikin hajji lafiya. Ba a taɓa yi ba sai wannan bana manzon Allah ya jagoranci mutane, dubban mutane aka yi aikin hajji.
To sai yan uwa kuma suka yi yanke yanke, aka yi murna. To shi kake ganin duk shekara ta dawo ta zagayo, za ka ga wani ko yaya Allah zai taimake saboda ya riga ya saba. Amma sai a ga mutum tashin shi gashi da waya 200,000, 100,000, bai taɓa yin layya ba. Ba wai rashin yin ta ba rashin abin ba ne, a'a, kawai bai sa rayuwar shi ba ne. Ai in mutum ya sa ran shi zai yi a wata 12, in Allah ya nufa, in dai a arewa kake ko tattaka, ina Hausan mu ne, ko tattakar da mutum yake a gonaki aje, in dai ba da talauci ba ko rashin lafiya, a'a, zai dan tattara sai dan bunsurun da zai aje, kila kan ya wata 6 kasa kai cikin garge, to zai iya yankuwa ko da bunsuru kai. In ma baka yi, manzon Allah ya ce yayi maka sanda yayi laya, yayi maka, yayi ma dukkanin al'umma shi. Amma kuma kada ka fake da wannan, ma'ana wanda bai da gaba da baya, to shi waccan layyar za ta isar mishi akan baya da ni. Wanda yake yana da ita, waccan layyar za ta umfane shi, amma kai ce a yayi firidin bai yi ba. A in kana da ka yanka, tun za ga wani in matar shi ta haihu ya yanka sa da rago. Har yanzu magana akan jihohin mutum yanka sa da rago. To in ko za ka yanka matar ka sa da rago, to min babu aula ka yanka layya ko da ko rago ne. Mun san dai suna daban, layya daban, kuma duk dabbobin da suke layya su suke yin suna. Ma'ana duk wanda ba ta yin layya ba ta yin suna. Akar maka mu je gaba.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Wa iz qala Ibrahim Wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu Min as-samarati ko warzuq ahlahu min as-samarati.
من الثمرات.
Wa mi gaba?
من آمن منهم
Man amana minhum billahi wal yawmil akhir ko.
قال ومن كفر.
Qala wa man kafara fa umattuhu qalilan thumma qaddarahu min azabin nari wa bisal masir.
إلى
Allah subhanahu wataala, Annabi Ibrahim, bayan kaga mun ce wancan wurin fili ne, fuloti ne a suratul Hajj, fuloti ne ba komai, amma sai aka izini ya zo ya gina. Zaka ji cewa a'a, ya zo ya gina, an ɗaftir, an ɗaftir, wannan kuma li ɗaftir, ba san ko an fahimta ba. Wannan a'a, domin a ci gaba da yi, wancan kuma don ku yi. Akwai bambanci, a ci gaba da yi, wannan kuma don a yi. Li duk inda lamun ta lamun adafi, a'a, domin a yi. To sai yake cewa ya Allah, wannan garin, tunda shi Annabi Adamu ya gina garin nan, an gina ne, ai da muka fasara can ba a gina ba ne, float ne kawai, nan kuma an gina ne. To Allah, ka ce bu gina ko mun gina, to yanzu ya za a yi? To sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam sai ya roƙi Allah. Ya san wannan garin daji ne, ba ruwa ba komai, ma'ana kowa san sanin ƙauye shine sa kake ganin duk garin da yake komai zaman ci daji, in dai na Allah ya zauna a garin, in an ka ce na Allah, waliyin Allah, masanin Allah, mai tsoron Allah, to sai ga Allah na kawo mai mutane suna zuwa. Duk wanda ya zo cota da kan nan ka shiga garin, za ka ga dajin Allah ne, amma ga wuri ruwa da shalla. Kai mamaki, me kawo ruwa a wannan wurin? Saboda na Allah ya zauna. Haka Abuja, kowa ya san tarihin Abuja. Shi asalin shi Jatau din ai sarki ne na Zazzau. Bayan lokacin, bayan wuce shi Usmanu, bayan Mamman Bello ya hau karagar mulki, aka yi abin da aka yi dai haka dai, a ƙarshe aka cire shi. To sai ya tashi, aka ce yayi saukan Alƙur'ani ta kai 1000, yana roƙon Allah, ya Allah, ka ɗora ni garin da yake wannan garin. Ya ka tashi ko baya Suleja, baya Abuja, ya zauna ya yi bautar Allah, ya abin da aka yi, har yanzu ya kasance ita Abuja ita ce fidikwatan Najeriya. A da kuma ba ko ina ba ne. To haka kaga Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, bayan ya je ya zo ya roƙi Allah, ya ce ya Allah, ka sanya wannan garin, ma'ana waje alhaza baladan aminan, ka sanya wannan gari ya kasance amintacce. Ma'ana ka ce amintacce, a'a, ka zo ka ji daɗi, ba tsangwama, ba tashin hankali, ba wani abu. Ka iya sanin cewa duk ibadar da kake wannan ana maka duplicating ne, ma'ana ana ƙara maka ne. Ma'ana in za ka yi raka'a biyu a nan, to ƙila can sai ka yi, ma'ana sai ka yi ta, ma'ana in za ka yi raka'a biyu a can, to sai ka yi 100,000 a nan kaddan ka samu lada ku yi interchangeable da wanda ya a wancan wurin. Kaga ai wannan garin ku adda ta kai gari. Ma'ana waje annan ka sanya wannan gari aminan, ma'ana ya kasance amintacce, duk wanda ya shiga Allah ka amintar da shi. Ka dama malamai suka ce akwai menene, akwai amintacce, akwai kuma lokacin da yake amintacce shine wata guda huɗu, watan Rajab, Watan Zulqaida, Zulhajji, Almuharram, haka ne ko? Watannin da suke su kuma amintattu, ba a yaƙi a cikinsu. Ko da mutum ya kashe maka baba ko ɗan ɗa, a lokacin da za ka zo kana ta neman shi, ka yi wata 3, 4 kana ganin shi, sai ya kasance yau watan Rajab ya tsaya ko jiya ya tsaya, sai dai ka haƙura har watan ya wuce. Haka kuma kana ganin shi, sai a kama watan Zulqaida ya tsaya ko Zulhajji ko Almuharram. To kaga wannan shi kuma shi lokaci ne kenan wanda yake haramtacce daga cuta. Sai kuma ko da sa kai yahe, sai kuma shi kuma wannan garin shi ba a sa lokaci, ko ne lokaci ne dai in dai mutum na cikin wani ɗakin amintacce ne. Man da kalahu kana aminan. Ya Allah, ka amintar da duk wanda ya shigo a cikin wannan garin. Allah, ka amintar da shi ya kasance ya samu salama da farin ciki, da ko kasuwanci kake a Makka, ai magana ta ƙare. Kuma ya Allah, ka azurta wannan garin da 'ya'yan itace, duk da yake daji ne, sai Allah ya azurta garin da 'ya'yan itace. Wani malami ya ce in kana Makka, duk abin da kake so, ko menene kake so, in kana cewa a wannan na wannan safiya kake buƙata, sai ka gan shi, saboda Allah ya rige ya aminta. Har yanzu wani malami yake cewa saboda wannan addu'a ta Annabi Ibrahim, har ya kasance saboda albarkar garin, ya ce duk duniya duk inda ka je, ba inda zaka zo ka yi guzarin ruwa, tunda ka san ai zaka same su. Yanzu zaka ci ka da wata rijiya a garin ku mai daɗi, ka ce wannan rijiyar ai ko fiya wata ba na sha in dai ga ruwan nan. Amma sai ka ga in mutum ya je Maka, hatta da ruwan garin yana guzuri ya zo da su. Kai malami ya ƙara da cewa wasu abubuwa ma daga ƙasar ku ko kila ma jiha ku ake ɗauka a kai a sayar, to kuma sai ka sayo kana murna. Yau dai an tabbatar da cewa za ka samu mafi yawa dai ba musulmai suke yau ana waya da wani kayan technology, amma da za a zo maka waya America, dan uwanka ya zo da waya daga America ₦50,000 misali, sai wani ya zo maka da wani waya daga Saudiya kila 40,000 aka ko 30,000, sai ka hajjin ta ce kai wannan fa wayan daga Saudiya aka zo da ita. Saboda menene? Saboda albarkar da aka garin. Warzuqu ahlahu min samarati, ya Allah ka azurta mutanen garin, su ne ahali, suka ce ahalin shi ma'ana ta Hajara da ɗan ɗansa Isma'il, ko kuma da zuriyarsa gaba ɗaya, ahlahu min samarat, ko kuma ahali ɗin ai yana ɗauka gaba ɗaya, don akwai mumin ali fir'auna ko ma'ana mutane wanda suke lokacin ka, ko da ko ma'ana aqida ko bata zo ɗaya ba, tunda da fir'auna da wannan mumin ɗin wanda ya koyi imanin shi, ai ka ga ba jam'iyyarsa ɗaya, amma an ce muminu ahli fir'auna. Yace Allah waja'al ahlahu ko min samarati ko ma'ana ehem, yace ya Allah bayan haka kuma da bayan ka azurta mutanen nan da kuma man amana minhum, bayan haka ya Allah da kuma wanda ya imani a cikin su. Sai Allah ya ce a'a kai ko Annabi Ibrahim, saboda in ba manta ba can da ya faɗa yace ya Allah wa isla Ibrahim rabbu bi kalimati qala fa atamahuna qala inni ja'iluka nasi imama qala min zuriyati qala la yunali ahadi zalimun. Kaga Annabi Ibrahim ya roƙa mu dukkanin zuriyar shi, sai Allah ya ce a'a ai la yunalu ahadiyaz zalimun, shi kan azzalimi ba zai zama jagora ba. Amma suka ce jagora fa ana ne jagora a imani cikakke, wanda ko kaga mutum na yi in bai da imani za ga wani kafiri ne, ba yahude ne, amma ba ya saba wancan addu'a ba ta Annabi Ibrahim. To shi kuma Annabi Ibrahim saboda tunawa da Allah ya ce a'a la yunalu ahadiyaz zalimun, kaga duk wanda ya zalunci ko mushriki, saboda inda shirka la zulmul azim. To shi ne sai Annabi Ibrahim yayi gaugawa, sai Allah ya ce wa min zuriyati, sai Allah ya ce a'a man amana billahi wal yawmil akhir ko, to sai Allah ya ce a'a ai wa man kafara, har wanda ma ya kafirta zai ma'ana zai samu, ko kafiri ne za a zo a sayo wani abu a kawo Dubai, a kawo kasuwar Singa ko kasuwar Kware, kaga annan Kano sun je sun sayo, ko a kai Sokoto ma'ana sabon kasuwa, ma'ana dai ko ina dai za ga an sayo, amma mutum kafiri ya zo ya amfana. Duk abin da kaga muna sai suna sai suna sha, suna amfani da Zamzam, suna amfani da zuma, suna amfani da wasu abubuwa. Kaga wa man kafara, to wa man kafara ɗin nan wa ko su za su amfana. Wa umatti'uhu qalilan, duk da kuma zan jiyar da su daɗi ɗan ƙanƙane, bayan sun ji daɗi sun ma'ulɗirfu, sai kuma a jefa su min azabin daga wuta na, in ji Allah subhanahu wataala. Kai wa bisal masiru, wannan wuta kuma ta yi muni da mutunan da Allah subhanahu wataala ya sa ya ji daɗi a duniya, kuma da baya Ya koma a gurin wuta. Wal iyaz billah. Mu je gaba.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Yace wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawaid, wa iz yarfa'u Ibrahimu qawaid min albayt. A'a, qawaid, qawaid da fataha ne. Wa iz yarfa'u Ibrahimu qawaid min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Yace ka tuna, kaga an muka fahimci wancan ayat da muka karanta ɗazu ta cikin Suratul Hajji na cewa wancan wurin fili ne kawai, ba ginanne ba ne. Nan shi zai ba mu tabbas wannan shine aka gina, saboda bayan an gina can inda za mu fahimta ai babu sunan Annabi Ismail. Amma nan bayan Annabi Ismail ya girma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahim sai zai same shi a nan garin Makka, yake ce mishi Allah ya umartan da in gina mai ɗaki, don haka taya ni. Haka aka ce su kaɗai biyu duk wannan ginin da ka gani, duk wannan a wanda suka ji aiki haji sun sani duk yawan wannan wurin, haka su kaɗai biyu suka gina shi, ba wai ƙarfinsu ba ko ƙwazonsu ba, a'a, menene? Saboda Allah ya ce a yi. In dai Allah ya ce a yi, to bai da kai ka buƙaci wai magana mai taya ka ko mai kama maka. Shin dai abin da ake so Allah ce a yi shine kake ganin malamanmu yau na tabbatar ga malaminmu nan kan dan ya zo nan zai ce ma shehin shi zan je Ogere tafsir, me kuka ce? Sai ya ce a je a yi, Allah mun ce kenan. Sai haga ya zo ya yi karatu nan kamar ba ma shi ba ne. Saboda menene? Tare da izini. In dai har aka ce da izini, to duk abin da kake ganin ba zai yi ba, wallahi ya gama yiwa. Duk abin da kace, abin da dai ba a so, a'a, ya kasance ka bugi ƙirji ka ce kai za ka yi, to wannan kuma ai ba za a taɓa samu ba. Da ufat talib wal badadub, in dai ka ce kai za ka yi, amma in ka nemi izini. Na gani akwai wani shek kwando gari ko wata rana kusan shekara 10 yana bayani, shine baban wannan yarinyar jikai Shehu Ɗahir Bauchi, wannan ƴar ƙarama na wata aka fara nunowa ta haddace alƙur'ani shekara 6. Yake ce sadda Shehu tura shi a nan cikin Nejan nan ne, yake ce ai tafsirar ce bai taɓa yi ba, amma saboda menene? A'a, Shehu Ɗahir Bauchi ce ka je kai. To wannan bashi umarnin din shikenan. Haka ko kamar yanda ake da buƙata haka yi. Mun sani dai ko nan kisa ce sai di Bashir mun gani shi ma irin dai wannan ba ma'ana dai mi a abin da Allah ya ce kai. Sai ya ce Annabi Ibrahim yake ce Annabi Isma'il, Allah ya ce ka kama min mu je mu gina masallaci. Bayan an gina ce wa iziyar fa'ul Ibrahim qawaida. To lokacin da Annabi Ibrahim ya daga ginin masallaci aka gama duka, ko aka gama duka min albaiti, ko wannan ɗakin Allah ɗin. To Isma'ilu shi ma zo da damma ne saboda maƙutin biyu wancan ne. Yace wa Isma'ilu, sai ce rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Yace ya Allah, kai ka samu muka gina wannan masallacin, kuma kai kai umarni, ya Allah ka anshi wannan ibadan, innaka antas samiul alim. Allah kai ne mai ji, kai ne mai ji kuma kai ne masani abin da muke aikatawa. Malamai suka ce wannan tsananin tsoron Allah, tsananin ma'ana taraki da ma'iyyar Annabi Ibrahim da Allah subhanahu wata'ala. Shi abin da ake so kullum bawa in yayi abu kai ya kalli yayi, a'a, ya ɗauka kawai muradi muradin lahi wal abdu kal qalam. Ma'ana duk abin da kai kaka kalli cewa a wai kai ne ko waye, a'a, kawai Allah ne yayi abinsa da tasarrufinsa, kai dai kawai an saka majara, kawai abin yana fitowa ta ɓarayinka ne, saboda in Allah so sai ya cire kai kawo wani ya sa yayi. To ya dibi wannan, bai kalli ƙoƙarin da yayi ba, share wannan fulotin ba gini, yanzu ya gina, ya zan harami, ya yi addu'a, Allah ya ansa, an yi komai, sai ya ce ya Allah rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya Allah ka anshi wannan ibadar da muka yi, innaka ya Allah antas samiul alim. Allah kai ne mai ji kuma kai ne masani. In ni ne in kai sai mu ce innaka antas sami'ud du'a, ya Allah kai ne mai jin addu'ata. Annabi Ibrahim bai ma kalli addu'a ba, ita ma shi yana ganin ta kawai, ita ma ɗin kanta kamar zai iya ce zai iya zama malafi. A'a, Allah kai ne masani abin da muka aikata, in mun yi shi donka ka sani, in kuma aka san haka ka sani. Allah subhanahu wataala ya anshi addu'a Annabi Ibrahim, ya anshi addu'a shi ta hanyar ya taimaka a gina masallaci, ya anshi addu'a shi ta hanyar aka tsare masallaci, ya anshi addu'a shi ta hanyar wa'azina fi nasu bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amik. Haka za ka ga duk shekara ana zuwa, ana zuwa, ana zuwa, ko a ina ana fitowa, ana zuwa aikin hajji.
Haka duk addu'ar Annabi Ibrahim ce. Wannan ya nuna mana ashe cewa shi bawan Allah komai yake yi to ya sa roƙon Allah a ciki. Ko da yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ko allura zaka samu zare, a'a, ka roƙi Allah, kai addu'a ya taimake ka saka, kaga shine mafi sauƙi. To aka zo malamai suka ce ai zai iya Allah sai ya ɗauke idon, ma'ana ka zo sawa sai ya kasance a kawar da ganin ka ninka sawa ta gehi ko ta gehi. Ashe komai za ka yi ka roƙi Allah, kuma ka yi itikadi Allah subhanahu wataala shi yake baka gudunmawa, shi yake taimakonka, kuma komai ne ka yadda dan Allah ake yi, kuma ka yi ta fatan Allah zai karɓa. Mu je kakar makallan.
ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Naka. Annabi Ibrahim ya ci gaba da roƙon Allah. Ya gama huɗu aikin da Allah ya sa shi. Allah fa ya sa shi, ba shi ya bugi ƙirji amin shi ba. Sai ce rabbana waj'alna muslimain laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, kai, la ilaha illallah. Annabin Allah ne mursali nan ba ta biyu a halitta. Wai amma yake cewa ya Allah ya sanya cikin musulmai. A tafiya ta wasu kaga sai a rinka ganin kamar wannan mukamin ƙaramin mukami ne. Kuma abin da aka koya mana kan a halin wannan hadisi na Jibrilu, ma'ana al-islam wal iman wal ihsan, to islam din kamar shine mataki na farko, kuma shine ma'ana kofur bakin nan ne. Amma a ƙa'ida musuluncin Annabi Ibrahim da Annabi Ibrahim ba yake faɗi fa, ba fa wannan musuluncin nawa kai aka kira na Kabiru, Ibrahim, Yakubu, Tukur, Salisu ba, ba irin wannan sunan ba ne. A'a, asalin wancan musuluncin ne wanda irin wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake magana da a suratul An'am ne: qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Yace wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Manzon Allah ne yake faɗi cewa shine farkon musulmi. Bambanci ashe Annabi Musa yake cewa inni tubta ilayka wa inni minal mu'mini wa ana awwalul mu'mini, lokacin da yayi ya dan su madin nan. Kaga shi sai ɗauki kalmar mu'mina, shi kuma an ce a'a, ba ya ɗauki wannan kalmar akan tahi waccan ba, a'a, shine da farko wanda ya imani cikin Yahudawa akan sun ce za su ga Allah, ko kuma akan ya ce yana son ya ga Allah. Ya ce ya Allah waje Allah rabbana waje Allah musulmaini, ni da ɗana Annabi Isma'il, ya Allah ka sanya musulmai. Waje Allah musulmaini ummatan muslimatan laka, kuma al'umman za su zo duka, ya Allah ka sanya su musulmai kuma musulunci dinka. Wa armana suka na, kuma ya Allah ka nuna muna wurin ibada. Almanasiku ana ne wurin da ake ibadu. Wasu ka ce a to ayyunan ba ma yana nema a har an nuna tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa an umarte ne ya gina masallaci. Kaga a wannan wurin shine wurin ibada. Bayan haka kuma ga can makama din inda ake nafila a raka'a biyu bayan ka gama dawahi. Ga sunan dai wurare da dama waɗanda dukkanin su dai ma'ana sha'air sha'ir min sha'airin lahi ne a garin Makka. Sai ce wa arni manasikana wa tub alaina. Kamar fa in ka kiyaye, kamar Annabi Ibrahim yana ganin yayi lehi ne, sai ya ce ya Allah ka karɓi tuban mu. Malamai suka ce a ai can ne inda yake cewa min zuriyati, inda sai Allah ce a'a ala inda yake ce la yunalu ahadiyaz zalim. A gurin shi yana tunanin kamar ya ɗan wani laifi ne a gurin Allah subhanahu wataala. Ya ce innaka anta tawwabur rahim, ya Allah kai ne mai karɓar tuba, Allah ka yahe min, Allah ka karɓi tubata bayan ka anshi aiki na. Ashe kaga dole ne kowannen mu yayi fatan ya mutu musulmi. Inni tubtu ilaika wa anni minal muslimin. Kullum ana son mutum ya tuba, ya rinka tuba, kuma ya kasance ya fatan ya mutu musulmi. Saboda in Allah ya taimake ka, ka zo karewa ka tafi a haka, to wallahi Allah ya taimaka rige ka tafi kamar irin wanda Allah subhanahu wataala yake buƙata. Wa ana awwalul mu'minina, inji Annabi Musa. Shi kuma wannan wa ana awwalul muslimi, ni ne farkon musulmi, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan kalmar ta Islam, Islam, kowa ita ke faɗi. Rabbi qad atitani minal mulki wa 'allamtani min tawili hadi fatir samawati wal ardi anta wali fid dunya tawaffani musliman wa alfiqni bis salihin. Annabi wane ne? Annabi Yusuf. Haka Annabi Yaquba haka yake faɗa shi ma nan gaba ayoyi kaɗan zuwa wannan wurin. Haka ma sai da tuna Balkisa, bayan Balkisa mai gadon zinari ko bayan ta zo ta yi duk abin da take, ta zo musulunta, take cewa a'a, ta zalunci kanta, amma kuma yanzu wa asalamtu, wa asalamtu, Ni yanzu kuma na musulmi, ma'ana na musulunta. Ma'ana kullum dai ana son mutum ya kasance ya yi ƙoƙari ya zama musulmi. Musulmi ba irin wannan muka ce suna namu ba, irin wannan common suna, a'a, sunan musulmi al-muslimu man salima al-muslimuna min yadihi wa lisanihi. Kamar da muka faɗa ko ɗazu, musulmin ƙwarai fa shine wanda musulmai suka kuɓuta da duk wani shirin hannun shi. Ba zai sa hannu a takarda ba, a kore su a ma'aikata ba, ko a zabge musu kuɗi ba, ko a yi musu almundahana ba, kuma ba zai zama yan foma ba, a sace mutanen jihar shi ko garin shi ba, a zo a rinka asusa kuɗaɗe, duk wani abu dai na sharri wanda zai tada bakin shi, a'a, ya tabbatar da ya kame harshen shi. Haka duk wani abu wanda ya na sharri ne wanda zai cuci al'umma, kuma fa ko da ba ɗan uwanka ba ne musulmi, ko wani iri ne, ya kasance ka kuɓuta, hannunka ya kuɓuta, bakinka ya kuɓuta daga sharri zuwa ga wannan mutum, kowane iri ne. Mu je gaba, akwai lokaci? To malam, an ce lokaci ya rige yayi. A lalle hakika lokaci ya rige yayi, kamar yadda malam ya rige yayi magana. To za mu aje nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi, wanda aka yi kuskure da abubuwan suka zo daidai duka, Allah ya gafarta mana. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala, wannan 10 ɗin nan na tsakiya waɗanda sun yi kusan zama ƙarshe, su ne 10 ɗin rahama. To Allah ya sa muna daga cikin wanda aka wa rahamar ko kuma wanda za a yi ma, ya kasance kan dan su fita dai mun samu wannan rahama. Sai kuma 10 ɗin ƙarshe na iyanta daga wuta. Dukkanin abubuwan da muka yi na ibadu a cikin wannan watan har inda aka fito, ya Allah ka gafarta muna kuma ka anshi wannan ibadan. A babban abin da muke ƙara roƙon Allah subhanahu wataala shine zaman lafiya. Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya da jihohin mu da musulmi da duk musulunci gaba ɗaya. Saboda in babu zaman lafiya, ibada ma ba za ta yi ba. Yanzu irin wannan karatun za a je a yi, kai ka tabbatar akwai jihohin arewa wasu wurare inda wani gari babu dama a tsaya a kunna sifika a yi wannan karatu. To balantana saboda ba zaman lafiya, ko ƴan uwanka ne musulmi. Ashe mu gode mu Allah da ya ba mu zaman lafiya. Da dama wasu mu nan suna zaune, amma kila ba za su iya sati ɗaya garin su ba saboda tunanin me zai biyo baya, sai cikin tashin hankali. Kuma ƴan uwa ne musulmai. Kuma ko ba haka ba, akwai wanda kila yanzu kila abin sahur ma babu. Ko je kun dai ga wanda bayan Allah suka matan kullum dai muna ganin wanda suke shigowa. Don haka mu roki Allah ya kama zama. Wani ba talaka ba ne, wallahi wani ba bai da shi ba ne, a'a, masifa ta saya burgidan dole ya koma talaka. To kaga in ba zama lahiya ba abin da yake. Allah ya kama zama lahiya a ƙasa da duniya gaba ɗaya, ya ɗaga musulmi da musulmai duk inda suke, sannan ya cire mu wani za'ana ma fi sudurihi min gilli ikwana, duk wani gilli da wani kyashi da wani hasada, Allah ka hi mu iyawa, ba mu iya komai, Allah ka cire muna. Saboda abin da shi yake cewa walaisa shi aka dariqi tarbahu illa iza kunta dawamu taslihu mukammilan shuruduhu muqarrara mukabbidan adabuhu mu'tabara mu'azziman li aliha jami'a li alihi la siyama kasata kuma diya. Wannan zaka dora ta a musulunci gaba ɗaya, kowa ya kasance ya tsira da kai, ka iya gane cewa kada fa a ce mutum shi yake bin ka haƙƙi ba kai kake bin shi ba. A lahira mutum ba zai shiga aljanna da haƙƙin wani ba. Mun faɗi wanda aka falasi fa, duk ibada ka, komai yawan ibada ka, ka je ma Allah kayi mi kayi mi kayi mi, duka ga ibada ne ƙarshe Allah zai baka takardar ka ta shiga aljanna fa, amma kuma ga wani ka Allah ce wani ya cuce ya zare ma mutum na cikin naka ya ba wani haƙƙin shi. Wani ya zo ce Allah ina bin shi bashi, wani ya zo ce Allah wani ya dake ni, wani ya ci mi iyakar gona. Mutane su zo suna claiming, ana cirewa, ana zabtarewa. Wannan mai girman lada kamar dutsen Uhud sai ya dawo yanzu ba ladat, to ba zunubi ba lada. To duk da haka a ramu Allah sai Allah ce ta aljanna. To kwatsam sai ga wanda ya zo ci ma yana bin shi bashi, ya zage ni, ya yi min kaza, ya munafunce ni, ya yi menene. To sai Allah ce to tunda baka da ladar da za a ba wancan mai neman haƙƙin shi, bari a ɗebi zunubin shi a baka. To lokacin da aka ɗebi zunubi, shi kuma da zunubi ba shiga aljanna. Shine aka ce ma wanda aka wa falasi, ibadan mutum komai yawan ibadar shi, in ya tafi lahira da haƙƙi, to sai rahama Ubangiji. Amma ba za ka shiga aljanna da haƙƙin wani ba, sai in Allah ya ɗauka maka lamuni ya gafarta ma. Saboda shi kuma Allah tashi, Allah zai sa wannan wanda yake bin bashin din, sai Allah ya halicci ladan a biya shi, shi kuma a ce an gafarta mai saboda isa. Allah ya ga dama ya iya wannan. Akwai tambaya?
Ku yi haƙuri, kila sai an ɗan maimaita. Mutum da kace ya aure an kama ta shi da azumi. Na'am.
Sai tambayi matan shi za ta yi azumi.
Sai ma'ana ta lalura kenan.
Eh, sai ta ce ba za ta yi ba. Shi ma sai ya kai ta kan shi ita ma ba ta yi ba. Shin shi ɗayan zai rama ko kuma aka fara tana kan shi?
Ok, shin wai azumin na Ramadan ne?
Azumi na Ramadan.
Eh, lalle wannan soyayya ta kai soyayya. To ai wannan ma malama ya baka, don wannan aka san magana shi amma ya baka ansa. Ai shi ita dai za ta